Amma idan mai tambaya na tambaya akan kaina, dan mutum shi kansa ya sani. Ni kusan duk abin da ka gani da shi waƙafi ne. Kusan duk abin da nake da shi waƙafi ne. Duka. Ina fata Allah subhanahu wataala ya sa lokacin da zan koma zuwa ga Allah ya zama duk abin da na mallaka a duniya ya tafi cikin waƙafi. Amma ko a yanzu akwai investment wanda kuma ba wai wani ne ya kawo kuɗi ya bani ya ce in yi ba, da wahalan zufan kaina ne Allah ya ta taimako aka samar da wannan investment ɗin mai tarin yawa, mai tarin yawa, kuma dukan shi waƙafi ne. Aƙalla za a iya cewa, wata na ce mai tarin yawa a matsayina ni na almajiri, mai yawa ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, aƙalla za a iya cewa yana samar da miliyoyi a kowane wata, kuma dukansa waƙafi ne. Amma waƙafi ne akan wasu abubuwa, don kar in je in faɗi wannan wani ya zo ya same ni ya ce min a bashi daga cikin wannan miliyoyi. Waƙafi ne na wasu abubuwa tsayayyu. Abubuwan guda biyu su ne: ɗau hidiman ilimi ga almajiran ilimi su zauna su yi karatu, masu karatu mai zurfi na addini wanda suke munqati'un lil ilm, ba abin da suke yi sai wannan, da hidiman marayu, ɗaukan karatun marayu. Waɗannan abubuwan biyu su wannan waƙafin yake kula